Al'amarin da ya faru Kurfi Local Government ya faro ne daga wani koke da wata ƙungiyar matasa na addini da ke garin Kurfi suka zo suka yi mana. Kuma kamar yadda aka saba yi dama, idan wannan kuka ya zo, ba mutum ɗaya ake mawa ba, ake koka mawa ba. Mu dai mun ya zamanto muna ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suke ganin Allah da za mu iya sa baki. To alhamdulillahi, kuma haka ya faru. Kamar yadda na ce, muna da a cikin garin a Katsina State muna da ofisoshi, muna da contacts ɗinmu kowace local government. Saboda al'amarin banditry ɗin ya sa muna da contact kusan ko'ina. So abin da muka fara yi, sai muka tuntuɓi members ɗinmu da ke Kurfi Local Government. Da Allah su bincika mana wannan al'amari da ya faru da waɗannan ƙungiya ta matasan addini suka kawo koke. Kuma gwargwadon hali suka yi bincike. Sai suka kawo mana rahoto cewa lallai akwai ƙanshin gaskiya cikin wannan al'amari. Tanki ne na ruwa shi specifically da shi, tunda akwai waɗansu ma, amma ba mu mai da hankali kan waɗancan ba. Shi dai wannan tanki na ruwa ne wadda gwamnatin tarayya ta assasa kafa shi. Kuma wanda dai ya san a Kurfi Local Government Area, particularly Kurfi Township, suna da babban matsala ta ruwan sha. Aka yi sa'a wannan borehole da aka gina mai aminci ce, ba irin wanda muke gidajenmu ba. Saboda haka tana shayar da mutanen gari da 'yan ƙauyukan da ke zagaye da garin da ruwa. Kuma mutane sun samu sa'ida ƙwarai ƙwarai da gaske. Idan wanda duk zai kai ziyara wurin zai ga kusa da ƙorama ce aka yi sa'a aka samu wannan idon ruwa. Saboda haka wannan tanki an sanya shi da duk kowane complement na ɗebo ruwa. Saboda haka yana taimaka ma jama'a, za ka ga tun safe har dare ana ɗiban ruwa. To da suka ce mana ai wannan abu tanki ya lalace, ruwa ya daina zuwa, ana nan ana nan mutane suka fara halin mu dai na 'yan Najeriya. Aka fara ciccire shi. Ana ɗebe waɗansu vital parts. So su ne sai suka yi koke. Suka ce to ga abin da ya faru. To a lokacin da mu bincike ma ya kai mana har an ɗebe kusan komi. Allah cikin ikon shi mutanen gari suka ga an kwashe kayan an sa cikin mota za a bar garin da su. Suka yi gayyato jama'a aka tare. Da aka tare, dole 'yan vigilante kenan. 'Yan vigilanten Kurfi a wancan lokacin gaskiya tunda muna da alaƙa da su suna aiki gwargwadon hali yadda ya kamata. Suka tare, suka juyo mota aka dawo da ita aka kawo ta ofishin 'yan vigilante. Aka sake kaya duka. Aka ce to a ajiye su, aka yi rijistar ɗinsu, aka ajiye su for safe keeping. To cikin members ɗinmu da nake ce maka na Kurfi, akwai ɗaya daga cikinmu, senior member ne na wannan tafiya tamu. Ana ce mashi Dr. Bashir Kurfi. Yana ɗaya daga cikin national leaders na wannan ƙungiya tamu. Allah cikin ikon shi kuma dama ya sa hannu cikin taimakon al'amuran da ke tafiya a garin Kurfi da kewaye ma. Saboda haka dandanan muka gaya mashi cewa to ga shi garin ku abin da ya faru. So ya ba da goyon baya, muka taimaka aka fara bincike. Don gidan shi ma kusa yake da ofishin vigilante. Saboda haka sukan ɗan kawo mai ziyara, yakan ɗan je ya leƙa, ya gudunmawar da ya kamata ya ba da yana ɗan yi masu. So kaya na nan ajiye, ana ta dai sauraron yadda za a yi a gyara. Meanwhile dai an kwashe komi saboda sai da muka je muka kai ziyara. Kamar yadda na gaya maka, gaskiya mun yi bincike gwargwado wanda ya kamata. Kuma mun samo sunayen mutane tunda ita dama EFCC sai ka ba su hujja mai ƙarfi kafin ma su ansa kukanka. So mutanen da muka samu muka tabbatar cewa akwai su, muna da wajen kamar mutum bakwai. Saboda mun yi ƙoƙari mu gano waɗanda lallai duk da hannunsu gwargwadon hali. So akwai Aminu Maraɗi, shi hukumar gari ne, shi ne magajin garin Maraɗi. Akwai Ɗayyabu Abba, ana ce mai Dankasta, shi kuma muƙamin shi ɗan ma'aikacin local government ne na Kurfi, kuma shi ne shugaban security local community na garin Kurfi da aka kafa ba da daɗewa ba ƙwarai.
Sannan akwai Iliya Muhammad Maradi, shi kuma shine DPO na Kurfi Local Government. Kuma Allah cikin ikon shi ɗan gari ne, so shi ma mutumin Kurfi ne. Sai Usman Tako, shi kuma scrap part dealer ne shi wannan Tako ɗin. Sai Mustapha Sani, shi kuma malami ne, kamar imam ne, saboda ƙungiya ce tasu ta security suka jajjawo waɗansu daga cikin manya suka haɗa. Sannan sai wani Manar Gambo, shi kuma ana ce mai Iron Bender. So muna kamar yadda muka samu bayani, su waɗannan su Iron Bender su ne wanda suka daddatse shi yawa ƙarafuna. Saboda gaskiya borehole tankin ba ƙaramin tanki ba ne, ba irin wannan na ce ma muna yi a gidajenmu ba ne. Shi roll abin gana rail abin ga ɗin ne, rods ɗin ne, ƙarahunan kwangiri da ake cewa kwangiri. So in ka je ka ga wurin, za ka ga ba wai kawai kwankwancewa za a yi ba, sai an cira da ƙarfin tsiya. Saboda haka ana buƙatar professionals, kuma mun ji labarin duk an je da kayan aiki na wuta ne, yankewa da menene. So waɗannan dai su ne muke kyautata zaton suna cikin hannu. Yauwa, so kamar yadda muka shaida muku, mu dai ba hukuma ba ne. Yawanci dama idan irin haka ta faru, mun samu bayanan mu yadda ya kamata, muna approaching ɗin hukuma. Muna da alaƙa kyakkyawa da duk hukumomin nan. Taka daga tun daga shi CP da su honorable commissioners and respective ministries inda muke hangen za a wanke kukan mai kuka. So mukan je. So da muka ga haka, sai muka rubuta petition. Saboda su waɗannan ƙungiya da suka yi, sun yi rubuta petition, sun aika ma gwargwado waɗannan hukumomi. Inda dai ba su aika ba shi na EFCC. So mun saurara wata ɗaya, wata biyu, wata uku, gwargwadon lokaci dai ba mu ji an take wani, an ɗauki wani mataki ba. Sai muka ga kamata ya yi mu ɗebo ta gaba ɗaya. Tunda wannan ɓanna ce, an yi ta'annati da dukiyar gwamnati ta jama'a. Kuma kamar yadda Bature ke faɗi, wannan is a vital infrastructure. Wanda da ya je garin Kurfi zai tausaya masu. Da damuna ne suke ɗan samun sauƙin ruwa, amma yanzu wallahi sai an tafiya wajen kilomita 3 za ka ga yara da mata da abin sa ta ɗiban ruwa. So dole muka tausaya, mu ce kai, wannan magana ba za a bar ta ba. Ba don komai ba, don a taimaki bayan Allah nan, kuma don in Allah sa an a tsaida na gaba. Kada wata kuma wani wuri wani ya ɗauki abin gwamnati kawai ya je ya ɗauka. So su wannan mutane, kamar na gaya muku, ƙungiya ce ta security na abu. Sai da aka samu canjin shugabanci, wancan ofishi na vigilante inda aka yi ajiyar kaya sai aka rufe shi. Sai su waɗannan sabbin shugabanni da waɗannan suke ciki, sai DPO ya ba da umarni a je a kwaso waɗannan kaya daga ofishin vigilante a kawo sabon ofishin da suka buɗe. Suka je suka kwaso suka kawo. Sai muka ji labarin kuma an kwashi wasu an kai wata primary school an aji, wasu kuma an kai su police headquarters na local government can ƙarƙashin DPO. So haka aka yi. Da muka ƙara bincika, sai muka gano cewa ana ta sai da kayayyakin. So babu alama za a gyara. Waɗansu sun ɓalɓace duk, babu sai ɗan abin da dai ba a rasa ba. To shine sai muka rubuta ma ƙungiya, hukumar EFCC, mu ce gashi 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 ga abin da ya faru. To kuma Allah cikin ikon shi suna dai ta ba mu lokaci, tunda aiki ne wanda ba mu kaɗai ke da ake abu ba, har sai da Allah ya kawo wannan lokaci, sai ga su sun kawo mana ziyara. Suka ce mu haɗu da mu da muka shigar da kuka da waɗanda ake zargin hannunsu ciki, da kuma a can ofishin local government. Shi kuma honorable chairman, Allah cikin ikon shi, da suka gaya mashi, ya yi mobilize mutane ya haɗa su. Muka tafi EFCC ta zo ta muka zauna da su. Muka ƙara karanta koken nan a gaban hukumar EFCC, gaban chairman da kuma su waɗannan mutane da ake zargi. Shikenan EFCC ta ce to abin da za a yi, za a ci gaba da bincike. Tun da gashi mun zo, za a kai su inda wurin yake, inda ainihin borehole ɗin take, su gani. Sannan kuma a kai su ofishin chairman, I mean office na DPO, tunda an ce akwai wasu kaya can, da kuma inda aka fara ajiyar kayan. That means vigilante office, sabon vigilante office inda shi su scrap dealer ya je ya sai kaya.
To haka kuma aka yi, muka je suka gani, aka ɗauki hotuna, aka ƙara ba da bayani. Sannan muka dawo ofis, muka yi bankwana da mutanen EFCC. Mu a 'yan Network for Justice kenan. Su kuma suka ce mana to za su ci gaba da bincike. To gaskiya har zuwa yau ba abin da ya ƙara gudana.
Tun daga wane lokaci ne hakan ya faru zuwa su?
Su zuwan mutanen EFCC koko? Mutanen EFCC yau Laraba ko? To mutanen EFCC sun zo mana ranar Litinin ƙarfe 9 na safe, mun hallara a abin local government secretariat na Kurfi. Kuma ran nan muka yi ni muna wannan hidima.